EFCC ta sake gurfanar da akanta janar na Bauchi. Tsohon kwamishina ya nemi takarar gwamna a Ogun. APC Aƙida ta tabbatar da goyon bayan Barau. Limamai sun gudanar da addu'a ta musamman. Kotu ta tabbatar da ikon FCCPC. Ga cikakkun labaran tare da ni Mardiya Ahmad. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta ƙasa ta gurfanar da akanta janar na jihar Bauchi, Siraja Jaja, tare da wani ɗan canjin da ba shi da lasin bisa zargin almundahanar kuɗaɗe da suka kai naira biliyan 1 da miliyan 600 a babbar kotun tarayya da ke Abuja. A nan kuma wani tsohon kwamishina a jihar Ogun, Abayomi Miko, ya karɓi takardar neman tsayawa takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar APC domin tunkarar zaɓe mai zuwa a jihar. Haka zalika, ƙungiyar APC Aƙida ta bayyana cewa kujerar mataimakin shugaban majalisar dattawa ta Sanata Barau Jibrin abu ne mai mahimmanci kuma ba za a taɓa yi masa barazana ba, tana mai nuna goyon baya ga ci gaba da shugabancinsa. A nan kuma ƙungiyar limaman Najeriya ta gudanar da babban taron addu'a a Damaturu, jihar Yobe, inda suka yi addu'o'i na musamman domin zaman lafiya, haɗin kai da ci gaban Najeriya tare da shugabanninta. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta tabbatar da cewa hukumar kare haƙƙin masu amfani da kayayyaki na ƙasa na da ikon binciken koke-koken da suka shafi sakacin likitoci da kunci da cibiyoyin lafiya. Wannan su ne sai har labaranmu na yau Laraba 29 ga watan Afrilun shekarar 2026 miladiya, wanda ya daidai da 12 ga watan Zulƙidar shekarar 1447 bayan hijira, daga tashar mu ta Asira 24 TV gaskiyar zance. Ku ci gaba da kasancewa da Asira 24 TV gaskiyar zance domin samun sahihan labarai. Mu huta lafiya.